Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu kuma da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha namu, inda muke kawo damarmakin karatu a ɓangare daban-daban, ma'ana scholarships kenan. Da fatan ‘yan uwana kun je Facebook kun yi liking page ɗinmu na Arewa Jobs and Scholarship Update. So da fatan ‘yan uwana an je an duba ko kuma an yi liking shi wannan page namu, domin can ne ma yanzu muka ɗan fi ƙarfi, muka ɗan fi kawo damarmakin karatu da kuma damarmakin aiki. In na yi bidiyo a nan, to scholarships ɗin ya zama dole ne sai ka zauna ka yi bayani. In ka yi bayani a can, ba lallai ba ne a gane. To ‘yan uwana, fatan dai za a ci gaba da ƙara mana ƙarfin gwiwa ta hanyar yi mana subscribing ita wannan tasha namu da kuma shelanta wa sauran ‘yan uwa domin su ma su amfana. To ‘yan uwa, a yau ma na je na gano mana wani scholarship kenan wanda ake suka mai laƙabi da DeepMind Scholarship. Kuma shi wannan scholarship ɗin kamar wata ƙungiya ce ta irin tallafa wa al'umma, ma'ana kamar charity organization haka da sauran wasu aikace-aikace da suke yi. So su ne suka ɗauki wannan tallafin karatu da za su bayar a ɓangarori na sassa da duniya daban-daban. Gashi nan, gashi nan akwai Afirka, a yankin Afirka kenan. Gashi nan a South Africa, gashi nan akwai a Uganda ma akwai. Sai kuma Europe, su ma gashi nan a Europe, a France gashi nan, Bulgaria, Greece, Poland, Romania, United Kingdom, shi ma gashi nan Ingila kenan ko in ce UK. Gashi nan Middle East, gabas ta yamma, gashi nan Turkey, su ma gashi nan Masters da PhD. Gashi nan sai North America, North America gashi nan shi ma Canada, McGill University, gashi nan Masters da PhD, University of Alberta da University of Toronto, duka a ɓangaren Masters kenan da PhD. Shi wannan scholarship ɗin yake. Gashi nan South America, gashi nan har daga United States kenan, America gashi nan shi ma. Sai nan South America gashi nan Brazil, Colombia, so shi ma. Amma za mu fi mai da hankali ne a ɓangaren Europe. Ɓangaren Europe ɗin ma mu tafi can, ma'ana UK kenan, Ingila. So kuma ‘yan uwa, kar a manta da shi wannan scholarship ɗin, kamar yadda na gaya a baya, ɓangaren Masters da PhD ne. Kuma shi wannan DeepMind ɗin sun ba da shi a sassa daban-daban na duniyan nan kenan da muke ciki. Ɓangaren Europe, Africa da kuma Middle East da South America da North America. Gashi nan dai jami'o'in daban-daban, ya danganta da wanda makarantar da kake ganin ta maka za kuma ka yi applying, kuma a ɓangaren Masters ne da PhD. So gashi nan yanzu za mu je mu duba university, za mu je mu duba Ingila kenan. Kamar yadda na ga, zan ɗan mai da hankali akan UK kenan. So da sauran jami'o'in kenan da suke Ingila. Gashi nan za mu je mu duba University of Birmingham, mu duba mu ga yaya shi wannan scholarship na DeepMind kenan yake. Me ake da buƙata kenan, su waye da su waye za su yi applying. So bara mu je mu duba da ku mu ga yanda yake. So gashi nan mun zo shi portal ɗin University of Birmingham kenan. Gashi nan DeepMind Scholarship. Gashi nan postgraduate third masters, gashi nan sun ce kuma subject area, ma'ana inda za su ɗiba, computer science. Gashi nan nationality, ɓangaren wayanda suke ƙasar Ingila da kuma wayanda suke overseas kenan, wayanda ba a yankin Ingila suke ba ko kuma daga 'yan ƙasashen waje. Gashi nan award ɗin kenan. Gashi nan university. Sai kuma deadline ranar 6 ga watan June kenan. Ranar 30, sorry, ga watan June na wannan shekara. Kuma gashi nan za su ba da shi wannan scholarship kenan a ɓangaren, gashi nan ɓangaren masters kenan. A ɓangaren da ya shafi, gashi nan, artificial intelligence da machine learning.
So gashi nan sun ce value award ɗin gashi nan a nan a saman nan, gashi nan. Gashi nan inda suka tabbatar da za su ba mu wa ɗalibai kenan guda biyu daga ƙasar Ingila, sai kuma guda ɗaya daga ƙasar waje kenan. Gashi nan tuition fee kenan ya kai euro 10,620. Gashi nan maintenance grant, gashi nan na living cost, gashi nan euro 15,000. Funding gashi nan na international conference, gashi nan euro 2,000. Gashi nan sauran abubuwa kenan da mutum zai yi purchasing da suka haɗa da laptop da sauransu, gashi nan euro 1,500. So gashi nan suma international tuition fee, gashi nan euro 26,000 kenan da 640. Gashi nan dai wanda za su iya zuwa su dudduba. Gashi nan suka ce eligibility criteria, gashi nan suka ce za su zaɓa kenan namiji ko mace. Gashi nan waɗanda suka zo, gashi nan as female or identify as Black African, Black Caribbean or Black ethnicity. Gashi nan mutum da ya kasance shi baƙi ne, namiji ko mace duk za su iya applying. Gashi nan kuma gashi nan dai sun gaya kuma ka tabbatar da ka yi applying wannan course ɗin kenan. Shi MSc Artificial Intelligence and Machine Learning a ita University of Birmingham, ma'ana kamar kana da already kana da admission a hannunka. So gashi nan wannan application, gashi nan mutum zai yi je ta wannan form ɗin kenan ya je cike application ɗin shi. Ga form ɗin nan, gashi nan, gashi nan bara mu duba mu ga yadda form ɗin yake. So ga form ɗin nan dai, gashi nan correspondent address da sauransu. So wanda za su cike shi za su zo su duba. Bara mu koma mu ci gaba da dubawa. So gashi nan nan ma deadline kenan kamar yadda na gaya, ranar 30 ga watan June na wannan shekara da muke ciki. Gashi nan, gashi nan contact kenan. Gashi nan za ka iya tuntuɓar su. So bara mu je still duk da haka mu je ta search bar ɗin. Bari mu kwafo wannan MSc Artificial Intelligence mu gani yaya mutum zai applying ɗin shi a makarantar. Gashi nan mun yi copy ɗin shi. Bara mu je mu duba yadda yake a makarantar. Gashi nan za mu yi searching. So gashi nan yana searching. Yauwa gashi nan postgraduate, gashi nan Artificial Intelligence and Machine Learning. Gashi nan mun zo mun duba. So gashi nan yadda yake. Za ka iya zuwa nan, muna so ne mu je mu duba mu ga yadda entry requirement ɗin yake. Gashi nan dai da sauran yadda abin yake. Gashi nan entry requirement, gashi nan bara mu duba. So gashi nan amma har da na Najeriya gashi nan dai. Idan ma har da na gashi nan na sauran ƙasashe international requirement. So bara mu duba mu gani dan na san tabbas akwai na Najeriya. Ok, yauwa gashi nan na Najeriya. So gashi nan sun gaya mutum ya kasance yana da digiri kenan. Gashi nan kuma akan wani shi wannan course ɗin ko related to shi, kuma ya tabbatar da CGPA shi. Ma'ana GPA ɗin shi ya kai at least 3.0 ko kuma 4.0 ko kuma 3.5 ko 5.0 approximately kenan. So kuma gashi nan kuma mutum ya gama da zai wannan ɗin, student who have completed a masters from recognized institution will be considered. Yauwa gashi nan suka gaya idan mutum ya taɓa yin masters kenan a wannan ita jami'ar, to still zai iya applying for PhD. So gashi nan dai abubuwan da mutanen basa so, gashi nan English language requirement kenan, gashi nan 6.0 ko ƙasa da 5.5, gashi nan na IELTS. Gashi nan TOEFL, gashi nan shi ma akwai sa. Gashi nan Pearson, gashi nan na English proficiency test kenan na yanayin jin turancin mutum da sauransu.
So bara mu koma main page ɗin kenan, mu je mu duba wasu jami'o'in kenan, mu ga yadda su ma yake. So gashi nan mun dawo ɓangaren shi portal ɗin Birmingham wannan university. So mun dawo shi portal ɗin DeepMind ɗin kenan. So Cambridge, gashi nan a Cambridge, amma ina kyautata zaton wataƙila Cambridge sun riga sun rufe nasu na masters da PhD. Kamar yadda muke so mu wannan, shi wannan scholarship ɗin cycle, cycle, cycle ne, yana zuwa ne duk shekara. So Cambridge da Oxford ina kyautata zaton sun rufe. So bara mu je mu duba na Imperial College kenan, London. So gashi nan shi ma na Imperial College kenan. Gashi nan su daga 2019, gashi nan dai da bayani yake, wanda za su yi applying su za su zo su duba. So gashi nan suka ga, gashi nan full payment of tuition fee, maintenance grant, gashi nan abin da scholarship ɗin ya ƙunsa, and grant equipment gashi nan, travel grant gashi nan, da relocation allowance duk za su biya mutum. So applying for scholarship gashi nan, identify as woman gashi nan, shi ma dai irin kusan irin wancan ne, in ka tabbatar da kai baƙi ne kuma mace ko namiji, ko kuma ka zo daga baƙaƙen family kenan. In muka ce baƙi, muna nufin wanda kamar fatar jikin shi yake baƙi. So gashi nan shi ma, gashi nan yanda yake. So gashi nan dai ga wanda za su zo su dudduba yanda shi yake, tunda dai mu da shelantawa muke yi, sai mu gaya ma 'yan uwan mu yanda yake. Gashi nan wa'annan duk sun samu scholarship ne, suna testifying cewa sun samu. So gashi nan dai, wanda za su yi applying sai su zo su duba su ga abubuwan da ake da buƙata. Kamar yadda na gaya mu dai kawai shelantawa muke yi, muke shelanta ma 'yan uwa masu so ko masu ra'ayi, sai su zo su yi applying. So bara mu dawo. Yauwa, bara mu je mu ga Queen Mary University of London, bara mu duba mu gani. Gashi nan dai muna ƙoƙarin mu duba ita na Queen Mary University kenan. Ga yanda ita ma yake. Wannan na wannan ne. Na portal ɗin ne muka ƙara dawowa. So gashi nan bara mu je Queen Mary University. Gashi nan mun buɗe shi. So shi bara mu duba mu gani. So shi ma dai gashi nan, bara mu duba University of Queen Mary University. Ina ji na danna shi ya ƙi buɗuwa. So wanda za ku zo ku iya zuwa ku zo kuma sai ku duba shi. Kaman babu link ɗin a kai, amma dai tabbas da akwai shi. Idan gashi nan na yi tapping, maybe bara mu duba na PhD ɗin kenan. To gashi nan na PhD ɗin ya buɗe, na masters ɗin dai bai buɗe ba. So gashi nan dai shi ma na Queen Mary University ɗin. Ga yanda shi ma portal ɗin yake. Shi wannan ma an riga an rufe shi gaskiya, na Queen Mary University ɗin, gashi nan sun riga sun rufe shi, gashi nan 11th April 2020. An riga an rufe shi, so ba za mu consider ɗin shi ba. So bari mu zo mu duba, yauwa, sai wannan College of London ɗin nan. Gashi nan Science and Technology and Society, gashi nan.
kamar na iya waɗanda suke da neuroscience ɗin nan, gashi nan na iya ɗaliban da suke within UK ne, ba sa ba ma international students. Bara mu duba na University of Edinburgh mu gani na masters ɗin. So shi ma gashi nan na University of Edinburgh ɗin. Gashi nan dai the same dai, abin da iri ɗaya ne, ka kasance baƙi, gashi nan dai da sauransu. So shi kuma wannan ranar 31 ga wannan watan da muke ciki za su rufe shi shi ma. Gashi nan shi ma na ranar, ok, shi ma gashi nan sun ce sun ma riga sun rufe shi kenan. A rufe yake gaskiya. Tunda March ne, yanzu muna April. University of Edinburgh an rufe shi. So gashi nan duk dai wasu an rufe, amma da yake cycle by cycle ne. To bara mu duba shi. Duk mun dudduba su: Oxford an rufe, Cambridge an rufe, Oxford an rufe, Oxford an rufe, Cambridge da duka an rufe. So gashi nan dai, ga wanda za su yi applying sai su zo su dudduba wanne ne aka rufe, wanne ne ba a rufe ba. Amma gashi nan dai kamar yadda na gaya, shi wannan scholarship ɗin ana buɗe shi shekara bayan shekara, shekara bayan shekara kenan suke buɗe shi wannan DeepMind scholarship ɗin. Kuma su a wannan na shekaran gashi nan kamar sun fi mai da hankali ne a ɓangaren artificial intelligence, abin da ya shafi kwamfuta da sauransu. So muna tunanin hakan ce muka zo ƙarshen shi wannan bidiyon namu na shi wannan scholarship ɗin. Sai dai kuma 'yan uwa kada a manta da akwai sauran first scholarship ɗin. Gashi nan a South Africa ma, gashi nan masters, PhD gashi nan. Europe dama na muku bayani shi ma gashi nan tun a farkon bidiyon. France gashi nan, Middle East gashi nan, North America gashi nan, Canada, America gashi nan, New York University, University of California Los Angeles, University of California San Diego. So gashi nan ita ma a Canada gashi nan McGill University Masters, gashi nan McGill University PhD, sai Alberta University Masters, Alberta University of Toronto Masters, McGill PhD da Masters gashi nan. Sai South America gashi nan suma Brazil, Colombia. Amma a wannan bidiyon nawa mun mai da hankali ne akan universities ɗin da suke Europe. Kenan Europe ɗin ma especially muka tafi Ingila. So 'yan uwa, kamar yadda na gaya, akwai sabon page ɗinmu da muka buɗe, Arewa Scholarship, Arewa Jobs and Scholarship Update. So za a iya zuwa a yi liking shi wannan page ɗin namu. Ta nan shi ma muna barin wasu damarmakin karatu kenan. Muna kawo su da dama. So da fatan 'yan uwa shi ma wannan page ɗin za a je a yi liking ɗin shi a Facebook domin a ci gaba da ganin damarmakin da muke kawowa. So shi wannan scholarship ɗin, kar a manta da DeepMind ne suka ba da shi, sun mai laƙabi da DeepMind Scholarship. Kuma gashi nan jami'o'i daban-daban ne aka yi allocating ɗinsu, ma'ana za su participating ko kuma za su yi haɗin gwiwa da ita wannan ƙungiya kenan ta charity organization da za su bayar. So haka zan iya cewa 'yan uwa muka kawo ƙarshen wannan bidiyon nawa. Insha Allahu sai kuma mun haɗu a bidiyo na gaba. Sai dai kuma 'yan uwa kar a manta a mana subscribing. In kuma bidiyon ya ƙawatar a mana liking. In kuma ana neman wani ƙarin bayani, za a iya barin mana shi ta comment section kenan under shi YouTube bidiyon, ko kuma kai direct kai DM ɗina a Facebook inda ko wani gyararraki da zan yi insha Allahu. Kuma zan bar shi link na wannan scholarship ɗin a bio ɗin ita, a bio ɗin shi wannan bidiyon nawa. Sai 'yan uwa a duba. Da fatan 'yan uwa za mu haɗu a bidiyo.